Da yake gabatar da jawabi yayin gudanar da taron wanda aka yi a nan babban birnin jiha, shugaban reshen jiha na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, Comrade Kabiru Ado Minjibir, ya bayyana cewa kyakkyawan yanayin aiki da ƙungiyoyin ƙwadago na duniya suka yi na samar da damammaki na aiki wanda ke da nagarta tare da samun tsaro kan kuɗi da suke karɓa a wuraren aiki da kuma kariya ga tsarin zamantakewar iyalansu. Comrade Kabiru Ado Minjibir ya bayyana cewa ƙudurin tabbatar da kyakkyawan yanayin aiki na ƙungiyar ƙwadago ta duniya wani shiri ne ingantacce wajen neman cikakkun manufofi da nagartar aiki ga kowa a faɗin duniya da ma dukkanin matakai. Ya yi amfani da taron wajen yin alawadai da masu ɗaukar ma'aikata, musamman gwamnatocin jihohi, waɗanda ke tunanin wani abin burgewa ne su rinƙa riƙe wa ma'aikata albashinsu ta hanyar fakewa da halin koma baya na tattalin arziki da ake ciki a ƙasar nan. Dangane da batun biyan kuɗaɗen barin aiki da na kuɗin fansho kuwa, Comrade Kabiru Ado Minjibir ya bayyana cewa cin zarafi kan haƙƙin ma'aikata da masu ɗaukar su aiki ne ke yi ta fannin rashin biyan su kuɗaɗen barin aiki da kuɗin fansho, musamman gwamnatocin jihohi, a matsayin wani abin cin zarafi dangane da kyakkyawan tsarin aiki na ƙungiyar ƙwadago ta duniya.
A yanzu mun taho daga kamfanin Standard Plastic, wanda muka je muka aiwatar da irin wannan bayanai, kasancewar ba sa kyautata ayyukansu tsakaninsu da ma'aikatansu. Yanzu kuma muka taho muka cincirundo a wannan ofishi na hukumar ɗaukan ma'aikatan asibitoci na jiha, wadda ita ma a kwanan nan akwai 'yar matsala tsakaninta da ma'aikatan gwamnati na jihar Kano da ma'aikatan lafiya.
Da ya juya kan gwamnatin jiha, Comrade Kabiru Ado Minjibir ya shawarci Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya yi amfani da tunaninsa a matsayinsa na tsohon ma'aikacin gwamnati wajen bunƙasa walwalar ma'aikata. Bikin na wannan shekarar ya haɗa da rufe babbar ƙofar shiga ma'aikatan lafiya da hukumar kula da asibitoci jiha da wakilan ƙungiyar ƙwadagon na jiha suka yi, inda suke neman gwamnatin jiha da ta janye hukuncinta na rage albashin ma'aikatanta na ɓangaren lafiya tare da kawo ƙarshen aikin tantance ma'aikata daban-daban da ake ta faman yi a jihar nan. Baya ga haka, tawagar ƙungiyar ƙwadagon sun je wani kamfanin 'yan ƙasar China da ke garin Ƙarfi, inda shugaban ƙungiyar, Comrade Kabiru Ado Minjibir, ya tattauna da manaja mai kula da ɓangaren ƙungiyar, Mr. Liu, dangane da batun bunƙasar walwalar ma'aikata na wannan kamfani da ma tabbatar da yin ƙungiyar ma'aikata ta wannan kamfani. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton